Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tare da godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda kuke gani muna tare da bakuncin wani babban malami, ɗaya daga cikin manyan malamanmu na sunna na Najeriya, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna. Asali Malam Musa mutumin Kaduna ne, amma yanzu ya zama Basakkwace saboda ya yi shekaru yana zuwa nan yana watsa ilimi. Muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ƙara ma mallan lafiya da imani da ilimi da ikhlasi, kuma ya ƙara ba shi ƙarfin gwiwa ga ci gaba ga waɗannan ayyukan na alkhairi da an ka ɗauko, kuma Allah ya sa a wanye lafiya. To kun san irin yau kuma irin wannan lokaci muna gabatar da tafsiri ko? To yau insha Allah ta'ala mallan shi zai mana darasi. Muna roƙon Allah shi ma mallan jagora. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي، ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟
الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 3 ne ga watan Safar, 2 ne ko? 2 ga watan Safar, hijira ta babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai 10 ga watan tara shekara 2021. A wannan katafaren masallaci na katafaren shehin malami, a mai sunan masallaci?
Masjidu Markazin Sunna ko? A shehi ya faɗa ya ce manyan malamanmu wannan tawadu'u ne, wanda ya san shekarun malam ya san a haifi ya haife ni. To yadda ya haife ni a shekaru, haka ya haife ni a tafiya ta addini. Shi yasa kullum muke cewa wanda suke tasowa sun ga yin haƙuri da waɗanda suke gaba da su. A wannan tawadu'u ne kawai. Galibi idan mun je gurare, wani inda ya yi takdimi sai ka ji ya ce shekh. Wannan ce cikin abin da na sani na kalman shekh na ɗaukar mafi kancin abin da za ka iya hararuwa ma'ana guda biyu. Na farko, akwai tsohon da shekaru suka mai yawa, wanda in kuka kalle ni kuka kalli malam, za ku ga alaman wanda shekaru suka yi yawa, ko kuwa? To wannan shi abu na farko. Akwai a surar Hud inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana cewa qalat ya wailata a'alidu.
قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا.
Inna hadha
إن هذا لشيء عجاب.
Inna hadha shay'un ajab.
إن هذا لشيء عجيب.
Tafi suratu Yusuf magani, za ka iya tafi akan aya.
وأبونا شيخ كبير.
Ka tafi suratul Qasas ne ai. Inna lahu aban shaykhan kabiran fa khudh ahadana maka.
قالوا يا أيها العزيز.
Inna lahu Inna lahu aban shaykhan.
إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين.
To wayannan su ne guri uku: suratu Hud, suratu Yusuf, sai suratul Qasas. To in kuka lura, dukkan su tana nufin wanda shekaru suka mai yawa, tsoho. To ni ba shi ba ne. Sannan akwai al'alimu al'allamatu, wanda ya zama mutafannini, ya tara ilimi ta kowane ɓangare. To ni kuma ɗalibi ne. Wannan shi ne. A wannan masallaci na Markazin Sunna da ke wannan gari na Sakkwata, birnin Shehu, birnin ilimi da jihadi, inda shehin malami a shugaban tada kula sunna na Afirka gabaki ɗaya. Kun san akwai shehin yan gaba gaɗi ko? Wannan shi shehin yan gaɗi kana makana. Dama haka al'amarin ƙarya yake, in ta taso hu sai Allah ya ƙyale ta, sai ta kai da za ta kai, sai ya ruguje ta don kowa ya gane ƙarya ce. Wannan shi to sunnar Allah ce a doron ƙasa. Dukkan mutumin da ya ɗauki hanya ta sai ya zubar da mutunci bayan Allah, wanda Allah ya gamsu su waɗannan mutanen nashi ne, to sai ya yi maganin ka ko kusa ko nesa. Sai dai kawai wani lokaci ba mu da haƙuri ne, muna gaggawa ne akan abin da ya shafi al'amura. La'akari da ba mu da lokaci, lokaci ba shi da yawa, ina so in ɗauki abubuwa kawai guda goma magana a kan da suke da alaƙa da haƙoƙi an sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan an ce akwai haƙƙi tsakanin wane da wane, mun sani cewa akwai haƙƙi tsakanin ɗa da uba da kuma haƙƙi tsakanin uba da iyaye. Idan aka tafi lahira, ɗa akwai haƙƙin iyayensa bai sauƙi ba, matsala ne. Haka idan iyayen ne ba su sauƙi haƙƙin ɗa ba, matsala ne. Sannan za ku ga akwai hukuk ɗin da idan aka ɗauka ba a sauƙi ba, Wani lokaci Allah bai bari sai an tafi lahira, tun daga duniya yake fitar da sakamakon wane ya ci haƙƙin wane. In kuma an tafi alƙiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama. Wallahi sai an mayar da haƙoƙi zuwa ga masu su gobe alƙiyama, hatta akuya mai ƙaho da ta yi amfani da ƙahonta ta guri mara ƙaho, to sai an sama mara ƙahon tara tunkurin da aka yi mata a gaban Allah. Dan Allah ya fara kiyama ya ce a yau mutu kullu nafsin me?
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Allah ya ce al-yawma tujza, a yau ɗin nan za a saka wa kullu nafsi, kowace rai, bima kasabat, da abin da ta yi na aiki. Sai ce la zulma al-yawma, saboda babu zalunci a yau. Sai ya kawo lan nafiya lil jinsi, kowane irin zalunci babu. So yana da kyau mu gane cewa idan za mu ɗauki ɗa zai ɗauki haƙƙin iyayensa ya tafi lahira da su, akwai matsala. Wani kwanan nan na ga wani malami, shi ya yi bincike a rayuwarsa duniya, ya gane dukkan mutanen da idan suka sa a gaba suke yin nasara, ba sa samun filo. Ya ce mutanen suka rabu da iyayensa biya. Sannan ya ce ya yi bincike ya gane dukkan waɗanda idan suka tasa abu gaba suke samun matsala, wanda ba su rabu da iyayensu lafiya ba ne. Shi yasa suke cewa malamai abu guda uku, idan kaga kana da matsala da su, to ka binciki menene alaƙar ka da abu guda uku. Abu na farko, duk lokacin da kana musulmi kaga fadawa cikin manya-manyan laifuffuka yana maka sauƙi, suka ce ka bincika ka gani me alaƙar ka da sallah. Wannan suka ce a ina za a samu wannan? A suratul Ankabuti da Allah ya ce inna salata tanha anil fashai.
واتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Sana abu na biyu suka ce idan kana musulmi ka ji kullum kana fama da kuncin rayuwa, baka jin daɗi a zuciyarka, suka ce to ka binciki alaƙarka da Ƙur'ani ka gani wajen karanta shi. Ana za a samu wannan a suratu Taha, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'isha.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
To wannan shine, da zaran kana musulmi ka ƙaurace wa littafin Allah, baka da lokacin karanta shi, to zaka ga zai wahala Allah bai haɗa ka da kunci a zuciyarka ba. Sana abu na uku wannan shine, idan ka ga duk abin da ka tashi za ka yi kayi filuwa, baka nasara sai ka faɗi, suka ce to ka binciki alaƙar ka da iyayenka ka gani. Ana za a samu wannan a suratu Maryam, inda Annabi Isa yake cewa wa barran bi walidai.
وبرا بوالدتي ولم وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
To wannan su to idan mutum zai ɗauki haƙƙin iyayensa ya zamanto tun daga duniya wani Allah sai ya ajiye sakamakon, alama ne na cewa ya taɓa mutuncin iyayensa. To kar mu manta hukukin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suke da shi a kanmu. Mafi ƙarancin abin da zaka ce ba zai gaza haƙƙin iyaye ba idan bai fi nauyin haƙƙin iyaye ba. Saboda me? A cikin sahabban nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda aka ware su suke da matsayin matan Annabi. Matan annabin nan kuma sai Allah ya musu matsayi, sai ya dora su a matsayin iyaye ne gare ni, gare ka wancan.
Allah sai ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Mun sani cewa wa azwajuhu, matan annabi iyaye ne gare su, amma ba za ta zama iyaye gare ka ba sai in kana da imani. Sannan matar annabi za ta zama uwa gare ka. Duk wani mutum a duniya, idan ka cire annabin wannan al'umma, in ka ɗauki wannan mutumin kowa ya shi, in dai matar annabi ce to uwarsa ce. To kaga yanzu wacce Ƙur'ani ya nassaba ya ce uwa ce, kuma ita ya kira ta uwa ne ta alfarma. To sai ka tafi lahira, waccan babar taka ka sauke haƙƙinta, wannan kuma uwa ta alfarma an tafi da haƙƙinta lahira ba a sauke ba. Akwai fa matsala, akwai matsala. So yadda ka san in dai haƙƙi ne aka tafi da shi na lahira akan wani ba a sauke ba, to akwai matsala. To haka wajibi ne mu sani cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da haƙƙi a kanmu da ya zama wajibi mu da muka zo bayan mu san kada mu tafi haƙƙin da shi lahira. Abu na farko, ta'arifi na sahabi lugatan wasu ilaha. Mun san cewa lugatan, duk mutumin da ya lizimce ka mulasa ta zama guri ɗaya ko ta lokaci, a yare na Larabci ana itilaƙin shi a ce wane abokin wane ne na zama guri ɗaya ko zamani ya haɗa su. Abin da ya sa malamai suke ɗaukan irin waɗannan kalmomin su ajiye su istilahan, wajen istilahi dole su ya haɗa abu biyu: an ya kuna jami'an mani'an, ya zamanto ya tattaro abin da ake buƙatar ya tattaro, sannan wani abu wanda ba shi ba ba zai iya shiga ba. Wanda wannan ko a kalmominmu na Hausa muna amfani da su. Kaga Bahaushe in ya kira wata kalma, ga yadda kalmar take a tsantsagwaron zunzurutun yaren Hausa, nafsu wannan kalmar ita kuma zai sake ɗauka ya bata wata ma'ana wanda ba wannan ma'anar kuma da ka sani a Hausa ba ita yake nufi ba. Yanzu duk Bahaushe in ka ce masa ƙwarya, ya san wani ƙoƙo ne ko masaki da ake zuwa a ɗauko a daji a fafi ana amfani da shi. Wannan shine gundarin kalmar ƙwarya. Amma da ka tafi ɗan goro ko inda ake sai da azara, kwangi kenan ko, idan suka ce maka ƙwarya, to ba waccan ƙwaryar da ka sani a gida ba, ba ita suke nufi ba. Wani adadi ne na azarar ko kwangin in ya kai, ko goron in ya kai adadi kaza, shi suke nufi ƙwarya. Da haka kalmar ƙwarya ga yadda take lokatan, amma wasu ilahan a wajen masu wasu sana'ar ga abin da suke nufi. So kalmar sahabi tana da ma'ana a Larabci, sannan malaman shari'ar Musulunci suka ɗauke ta suka ba ta wannan ma'ana saboda kada a shigar da wanda bai ciki. Wannan shine dalili, an ya kuna jami'an mani'an, ya kasance ya tattaro abin da ake buƙatar a tattaro, sannan wani wanda ba shi ma ba zai shiga ciki ba. Jiya na yi karatu sifofin munafikai a Kaduna a DITV. Na faɗi cewa kalma ta mata ta nafaka a Ƙur'ani ya zo waje gudan kusan guda 31. Duka idan ka ɗauke su, duk inda ka ga Allah ya ambaci munafikai a cikin Ƙur'ani, to za ka samu cewa sura ce da ta sauka a Madina ba Makka ba, sura ɗaya ita ce Suratul Ankabut. Nan ne kaɗai Allah ya ambaci munafikai a surar da ta sauka a Makka. Amma duk inda ka ga maganan munafikai a Ƙur'ani, to magana ce ta Madina, magana ta Makka ba. Saboda zaman Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 13 har ya batta, malaman tarihi sun tabbatar cewa ba a taɓa samun munafiki a garin Makka, saboda duk dalilan da zai sa a yi wa Annabi munafunci a garin Makka babu. Sai da aka zo Madina sannan kadiya ta munafunci sara. To sai malamai suka ce idan an ce sahabi, ana nufin mallakin annabi, wanda ya haɗu da Annabi, amana bi, sannan imani da Annabi, wa mata alal imani, ya mutu a imani. In wani ya haɗu Annabi bai yi imani da shi ba, kaga ba sa kiran shi sahabi. Sannan wani ya haɗu da Annabi ya yi da'awar imani a bakinsa ya ɓoye kafirci a zuciyarsa, ba a kiransa sahabi. To shi munafiki bai ma zama musulmi ba, ballantana ya zama sahabi. Saboda imani yana gaba da al-islam, wanda bai zama musulmi shi zai zama mumini ba. Yadda ya zama haka. Sannan tarihi, munafikan nan su suka fara zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam garin Madina. To duk wanda same shi da aqidar zagin sahabbai, kenan kan aqidar waye? Kan aqidar wa'ancan munafikan farko a Madina wanda suka fara zagarwa Annabi ɗalibai. Allah da kuma ya faɗa cikin suratul Baqara, ya ce idan qila lahum aminu kama amana nas, qalu, me suke cewa?
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Kaga wa idza qila lahum, in an ce musu aminu, ku zo ku yi imani kama amanan nasu, wanda annasu a nan wajen ana nufin sahabban da suka imani tare da Annabi. Qalu, sai su ce anu'minu kama amana sufaha'u, ya za mu yi imani kamar da wawaye suka yi imani? Allah sai ya mai da martani ya ce ala innahum humus sufaha'u. Ya kawo harfu tambihi wasu tayi, sannan ya kawo hum, ala innahum humus sufaha'u, su ne wawaye, amma ba su san cewa wawaye ba ne su. Sannan su suka fara cewa a garin Madina, la in raja'ana ila al-madinati me?
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Kasu suka fara cewa la in raja'ana ila al-madinati, in muka dawo garin Madina bayan an fita, sai masu izza sun fitar da kaskantattu. Yau wanda kuma yake kan wannan da sai dawo shi yake tuhumar sahabba da wai su ne munafikai, bayan shi yana kan aqidar munafikan farko da su suka fara zagarwa Annabi sahabbai. To wannan shine abu na farko. Sannan a ƙarƙashin wannan, dukkan wanda ya rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana imani a zahiri, ya ɓoye munafunci a zuciyarsa, wannan ba a kiran shi, bai ma zama musulmi, ballantana ya zama ainihin wato sahabi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yana ciki. To saboda haka a gurguje wannan shine ta'arifi. To haƙƙi na farko da sahabban Annabi suke da shi a kaina a kanka shine mahabbatu, san su. Kuma san su ɗin nan wajibi ne, dole ne. Domin kamanta cewa san Allah shine asali. Duk wanda ka sani a duniya kake san shi ba asali ba ne, reshi ne na san Allah. Yanzu muna san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa muke san Annabi? Saboda Allah ya samu mu so Annabi. Saboda ka san Annabi reshi ne na san wa? Na san Allah. To haka san sahabbai reshe ne shi ma na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin da Allah ya ga dama yana iya aiko Annabi shi kaɗai yaɗa addini. In ya faɗi magana baka yadda ba, a turo mala'ika ya murɗe ma wuya. Amma Allah sai bai yi haka ba. Da ya aiko shi sai ya tashi wasu mutane suka kewaye da'awar, ta yadda ba yadda za a yi tarihin addinin ya cika da yadda ya yaɗu, dole sai da wannan mutane. Ina na a daura kwanan da na a shekara 23 Annabi na annabta, daga lokacin da Allah ya kushi a matsayin manzo, malaman tarihi sun bincika kaf, babu inda Annabi ya taɓa tsallakawa ya hau kwale-kwale. Duk inda za a ce maka ruwa ne, ya hau jirgin ruwa ya tsallaka ya bi ta wannan nahiyar, Annabi bai taɓa yi ba sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma sai ga addinin Musulunci kuma duk inda yake buƙatar a tsallaka ruwa a ji, addinin kuma ya ji. Suwaye suka yi hidimar ɗaukar addinin inda Annabi bai tsallaka ya hau kwale-kwale, suka hau kwale-kwale suka tsallaka suka kai addini? Wayan mutane su. Wannan shine abu na farko, san sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ku kiyaye kalmar sahabi tana da faɗi.
Idan muka ce sahabi, ta ƙunshi wanda yake da alaƙa da gidan Annabi, ahlul baiti, da wanda ba ahlul baiti ba. Domin in ka ce ahlul baiti was sahaba bainahuma umumun wa khusus. Duk sahabi, wato kasancewarsa sahabi, sannan kuma yana iya zama yana da alaƙa da gidan Annabi, ahlul baiti. Amma in ka ce ahlul baiti, to ba kowane sahabi zai shiga ba. Da haka lokacin da muka ce sahabi muka yi shiru, ya ƙunshi wanda yake da alaƙa da gidan Annabi da wanda ba shi da alaƙa da gidan Annabi. Sannan na faɗa, na ƙalubalanci in shi a har yanzu ba su iya ba da amsa ba. Na ce duk ƙur'ani kuma tambaye su, babu aya ƙwaya tilo Allah ya ce a ahli, babu wannan aya a ƙur'ani. Menene hikimar da ya sa ba a samu aya ba a ƙur'ani? Saboda dan Allah ya nuna wa mutanen duniya cewa abin da fa wasu za su zo su gina na ƙarya sunan ƙaunar ahlul bait ƙarya ne. Addinin Musulunci bai tsaye da su su kaɗai ba, balma hasali wanda suke da alaƙa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka ba addini gudunmawa, kana iya cewa su wuce 5% ba ko 10% cikin wanda Annabi amfani da su yaɗa addini. Yasa Allah ya tashi wajen abi sai ya fataga guda biyu kawai, sai ya ce a bi su. Ya ce wasabiquna al-awwaluna min al
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Kun ga ce wanda ya wasabiquna al-awwaluna, magabata na farko, sai ce min al-muhajirin wal ansar, sai ya faɗi muhajir da kuma ansar, sai ya ce walladina taba'uhum bi ihsani, da wanda suka biyo bayan su da kyautata. To zai zamanto duk wanda ya bi Annabi ya hijira tun daga garin Makka ya shiga cikin zugan almuhajiruna, sawa'un yana da alaka da gidan Annabi ko bai da alaka da shi, an yi hijira, to ya shiga cikin almuhajiruna. Wanda aka haife shi a Madina ko aka tarar da shi a Madina ya ba da gudunmawa, a nan aka haife shi, ya shi cikin wa wal ansar, al ansar. To wayannan tawaga guda biyu, idan ka ɗauki mutanen da Annabi ya hijira da su daga Makka idan ba addini gudunmawa, za ka samu wanda suke da alaƙa da gidan shi ba su wuce mutum 5 cikin kaso 100 wanda suka bar Makka saboda addini. Haka waɗanda suka addini shi ma haka ne. To saboda Allah yana da cikakken adalci, ya san da waɗannan ɓangarorin addinin ya tsayu, sai ya haɗa su biyu, ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, sai ya ce walladina taba'uhum, wanda suka bi su. Kun ga wannan kalman itba Allah ya kawo kai tsaye, wanda babu wani mahaluki dai sai ya kautar da lafazin nan. To ku tambaye su, an samu aya a Qur'ani da ta ce abi al-muhajiruna wal ansar? Akwai aya a Qur'ani da ta ce aba ahlul bait kai tsaye? Babu wannan aya a Qur'ani. Allah bai kawo ba ne kai tsaye dan ya nuna cewa addini ba da su kaɗai ya tsaye ba, amma addini ya tsaye da waɗannan ɓangarorin guda nawa? Guda biyu. Wannan shine abu na farko. San su wajibi ne, dole ne. Kuma kowa ya san cewa idan kana son mutum, irin san da kake masa so na girmama, kowa ya sani. Za ka ga duk wanda kake so kake ƙaunarsa, ba wani kawai bai zuwa keta mutuncinsa kana kallon shi ka zira mai ido. Ina yanzu kana son mahaifinka, kana son mahaifiyarka, duk wanda ya zo ya zagi mamanka, ya zagi babanka, ai wani da ya ɗura zagi nan da aka tashi za ka sai an raba ku. Me ya faru? Sai a ce ai ya zagi maman shi, ai ya zagi baban shi. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, i'tiqadu fadlihim, kudirce falalarsu, wa adalatihim, da kuma adalcinsu. Yayin da ake maganan adalcin sahabbai, ba ana maganan cewa sahabbai dukkan su adilai ba ne da ma'anar wai waɗanda ba sa kuskure. A ta'arifin cewa sahabbai adilai ne, ku gane abin da kake karantawa a wajen mustalahul hadis, a ce awwalu hasahi wa huwa mattasal ku isnaduhu wa lam yushazza aw ya'al.
Yarwihi adlun dabitun an mislihi mu'tabadun fi dabtihi wa naqlihi. Sai ji a ɗauko malaman hadisi ce ta'arifin adili. Duk wata ƙa'ida da ka gani ta gane mutumin kirki a karɓi ruwayarsa da wanda ba mutumin kirki ba, tana aiki ne ga waɗanda suka zo bayan sahabbai, amma ba ga sahabbai ba. Allah da ya tashi shi ya ce wa mutanen duniya a bashi guri, shi zai yi tajirihi in ya cancanta ya akan sahabbai. Saboda haka sanda ake maganan sahabbai cewa dukkan su adilai ne, ba ana nufin cewa mutumin da bai kuskure ba. Kar ka je ka ɗauko tarifin da mai tufaye cewa al'adilu man yastanibul kaba'ira wa yattaqi fi galibi saga'ira, ba yana nan cikin tufa ba, cewa adili shine mutumin da ya nisanci kaba'ira, sannan a mafi yawancin alaye ƙananan laifuffuka ma ya nisance su, ba shi ake nufi ba. Adili da ma'anan mutumin da yana da alhasanatu galabat ala sayyi'atihi, yana da abubuwa masu kyan da sun yi rinjaye akan abubuwan da ya na kurakure. To kowane sahabi, ko da an samu wani yayi kaza na laifi, wani ma yayi, wani ma yayi, wani ma yayi, a daidai lokacin inda za ka ɗauko laifinsa ka ajiye, idan ka ɗauko hasanatu da ya ma addinin musulunci, za ka samu wannan laifin naka sa da aka lissafa bai wuce ƙwayar yashi ba akan fangalalan dutse babba. Wannan shine abin da ake nufi da cewa sahabbai dukkan su adalai ne, da ma'anar cewa kowane sahabi idan ka ɗauke shi, ko da ka ce ya yi laifi, to abin da ya yi na alhasanatu ya yi rinjaye akan aikinsa wanda yake mara kyau ne, ta yadda in ba mugun mutum ba, ba wanda zai dawo yana kallon aiki mara kyau ɗin. To ita kuma ƙa'ida ta Allah, idan aka samu aiki mai kyau sai aka samu aiki mara kyau ya rinjaye aiki mara kyau ɗin, to Allah Maɗaukakin sarki da wannan ko a lahira zai ma kowa hisabi, sai a tafi yadda aiki wa mara kyau saboda mai kyau ya rinjaye. Ka tafi suratu Hud: wa aqimis salata tarfayin nahar wa zulfan min
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Wanga Allah ne ya ce innal hasanati yudhibna sayyi'a. In an samu ayyuka marasa kyau aka samu aiki mai kyau, to sai aiki mai kyau ya tafi yadda aiki wanda yake ainihin wato ba shi da kyau. Wannan ita ce ka'ida. Sannan wa annahum safwatul umma, su ne zaɓaɓɓun wannan al'ummar. Kuma zaɓin ba fa ni na zaɓe su ba, ba kai ka zaɓe su ba. Kowane mai mulki a duniya da kowane mutum mai kowane irin matsayi shi yake zaɓar wa za su ba shi shawara. Amma Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi, annabi ba shi ya zaɓi wanda za su ba shi shawara ba, Allah ne ya zaɓe su ya ce su baka shawara, kuma kai kai shawara da su. Wanda za mu zo kan maganan wajen cewa a neman musu gafara, za mu yi wannan bayanin. Sannan kuma wa akmaluha, sun fi kowa kamala cikin wannan al'ummar. Sannan wa aqrabu halil haqqi was sun fi kowa kusanci da daidai da gaskiya. Don me? Idan yanzu malaminka a Sokoto, Sheikh Malam Bello ya ba ne, a gurinsa ka zauna kai karatu, to ai ba zai zama daidai da ɗalibin da ya zauna makarantar annabi ya karatu ba. Sanda za a ci a alfahari da malami, idan ɗalibin da ya zauna makarantar annabi ya miƙe zai faɗi malaminsa, da ni da kai duk malaman da muka karatu a gabansu a duniya, kana iya miƙe ka alfahari da malaminka? Ai bai yi wa ai. To wannan shine abu na biyu. Abu na uku, i'tiqadu tafadilihim, kudirce falalar sahabbai bi hasbi ma warada fi nusus, gwargwadon yadda ya zo a nasoshi. Mun san cewa sahabban nan kashi-kashi ne. Akwai wanda musulunci ya fara da su, ana iya ƙirga su ɗaya, biyu, uku, har aka kai shekara ta nawa? Shekara ta uku ana iya ƙirga adadinsu. Har aka hijira ana iya ƙirga adadinsu. Har Ƙur'ani yanzu ya raba su gida biyu, aka samu almuhajiruna, aka samu al'ansar, aka samu al'ashara al-mubashsharuna bil janna, aka samu waɗanda suka halarci yaƙin Badar, aka samu wanda suka halarci bai'atul Ridwan. To dole zai zamanto ka kudirce cewa kamar yadda manzanni na Allah, Allah bai musu aji ɗaya ba, ya ce tilkar rusulu faddalna me
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
To.
Haka ma sahabbai, wani yana gaba da wani wajen daraja. Allah ne ya faɗa ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl.
لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى.
Kun ga la yastawi minkum, ba zai daidai matsayin ya daidaita a cikin ku ba. Man anfaqa, wanda ya ciyar da dukiyarsa, min qabl al-fath wa qatal, gabanin ay fatuhu Makka ay yaki, da wanda ya ciyar da dukiyarsa ya yi yaƙi kafin fatahu Makka, da wanda ya shiga musulunci bayan fatahu Makka, Allah ya ce matsayinsu ba ɗaya ba ne. Amma daga ƙarshe ya ce wa kullan wa'adallahu al-husna. Kowanne ɗan aljanna ne, amma idan an je aljanna ma matsayi matsayi ce, gwargwadon sabiƙar ka a musulunci, gwargwadon irin kuma matsayin da kake da shi. To shi yasa za mu ga cewa aƙidar mu sai na Abakar ya fi kowa daraja da matsayi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine annabi yana faɗa cewa dukkan kowane mutum da ya min alheri a duniya sai da na saka masa. Ya ce Abubakar ne muka bar tashi mukafa'ar, sai dai in an je gaban Allah ya saka masa. A nan ƙasar, musamman nan yankunan namu a da, duk wanda kada an ce masa sahabi an yi shiru, to sunansa Abubakar a nan yanki. Duk wanda kada an ce sahabi an yi shiru, to sunansa Abubakar. Wannan shine sana abu na huɗu, luzumu zikirihim bil khairi, lizamtar ambatan sahabban annabi da alheri, wasana'i alaihim, da kuma kyakkyawan yabo a kansu, wa nashri mahasinihim, da yada ababan su wanda yake masu kyau. Wannan yana daga cikin haƙƙin da suke da shi a kanmu, mu lizimci sahabban annabi wajen ambatansu da alheri da kyakkyawan yabo, sannan kuma da yada ababan su waɗanda suka ainihin wato masu kyau ne. Sana abu na biyar, ash-shuhudu lahum bi rahmatillahi, shaidawa ga su cewa Allah ya musu rahama, wal janna ijmalan, cewa 'yan aljanna ne a dunkule. Sannan wa shuhudu ta'ayinan liman uyina fil kitabi was sunna, da kuma shaidawa a ayyane wanda Qur'ani a ɗaiɗaikun su ya ambata ko a dunkulen su. Da haka wannan babu saɓani tsakanin malamai mutanen kirki cewa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama yan aljanna ne jumlatan. Tafsilan an samu ɗaiɗaikunsu, annabi zai kira sunan wani a ce ɗan aljanna ne, wani ma ɗan aljanna ne. Shi yasa Allah sai ya ce wa bashirin ladina amanu.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Kun ga wa bashirin ladina amanu, kai bishara ga wanda suka yi imani. Al-mubashshir din shine annabi Muhammad. Al-mubashshir bihim din su ne sahabbai. Al-mubashshir bihi ita ce aljanna. Akwai kuma asbabul bishara. Ba haka kawai annabi ke kallon ka bai ce kai dan aljanna ne, kamar yadda wasu suke yi. Wani kawai sai zo ya bantari iya nan, sai ya ce to daga nan abin da ya can Allah mun ce muku aljanna, ko kuma daga nan zuwa nan to ku yi haƙuri ku bari sai shekara mai zuwa. Sai ka ga nan suna lallashin nan, suna ku yi haƙuri, ai abin rabo ne, wallahi rabo ne. To ba haka ake yi ba. Akwai asbabul bishara. Sai ka ga yanzu wani ganin gwamnan jihar su ya fi masa wahala sama da ganin annabi. In ya rena ma hankali sai ce ai yanzu nan ma yake zo suka ɗibi shinkafa da wake yanzu nan shafa na ka gani? To ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kallon mutum kawai Ya ce ai aljanna taka ce. Ku duba Ka'ab bin Malik a hadisa ta yaƙin Tabuka da bai ma. Lokacin da labari ya zo cewa Allah ya karɓi tubarsa, sai da ya tambayi annabi ya ce daga gurinka ne ko daga gurin Allah? Ya ce saboda na san in daga gurinka ne akwai matsala, domin wasu sun zo sun kawo maka uzuri ka karɓa. Allah kuma da ya tashi ya faɗi mafi munin magana a gurinsu, sai da annabi ya ce ba daga gurina ba ne, daga wajen Allah ne. Wannan ya nuna cewa ashe abin ba daga gurinsa yake zuwa ba, daga wajen wa? Daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala yake zuwa. To wannan shine, to a ɗaiɗaikun su an musu bishara da aljanna. Sannan a dunkule Allah madaukakin sarki ya musu bishara da aljanna. Ayar da Allah ramma ya kawo ɗazu, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, ita ce aya ta 100 a suratul Tauba. والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها. لأنك جنات تجري القرآن to akwai min tahtiha, nan ne kaɗai a ƙur'ani babu wannan ayar, kuma ka je duk ƙur'ani ka karaɗe. Daga cikin kayan taukidi bayan inna da muka sani da abin da yake da alaƙa da ita, akwai irin su damirul fasli, akwai irin su huruf wanda suke ake ce musu hurufun za'id, wanda ake ƙara su don ta'akidin zance, kamar ya ayyuhan nasu hal min khaliqin. Wannan min ɗin sila ce ko za'ida litta'akidi don a ƙarfafa zancen da ake. To Allah da ya tashi a nan gurin sai ya ce wa'adda lahum jannatin tajri, bai ce min tata ba, sai ce tajri tata, shi kaɗai ne. Don me? Don ya nuna wa mutanen duniya cewa kowane mutum a doron duniya, in dai shi ba sahabin annabi ba ne, to aljannar sababu tabbas. Amma su tasu saboda tsabar tabbatinta da aka zo magana bai buƙatar ma sai an kawo wannan min ɗin za'ida litta'akidi. Kawai sai Allah ya ce wa adda lahum jannatin tajri tata, ba a ce min tata ba, aka tsallake saboda su suna da tabbas. Za haka duk duniya ba wani mutum da ya yadda da Allah, Allah kuma ya ba shi tabbacin ya yadda da shi kafin ya bar doron ƙasa, su kaɗai suka samu wannan. Ba wanda kuma ya so Allah kuma kafin su daina taka doron ƙasa sai da suka samu tabbacin Allah ya so su, sai su. Kowa zai ce nan yana son Allah, inda rigimar take Allah na son ka. Ka ce ka yadda da Allah, inda rigimar take kai Allah ya yadda da kai, nan ne rigimar take. To aljanna su wannan tana an riga an gama. Kai ba ma aljanna ba, sun samu abin da ya fi aljanna girma tun daga duniya. Menene abin da ya fi aljannan? Allah ya ce wa ridwanun minallahi me?
ورضوان من الله أكبر.
Kun ga wa ridwanun minallahi akbar. Yadda da suka samu a wajen Allah, a ce ma Allah ya ba da tabbacin ya yadda da su, Allah ya tabbatar da cewa ya ma fi aljanna girma. To sun samu wannan a doron wannan duniya din, wannan yana ciki. Sannan abu na ainihin wato shida shine addu'a wal istighfar wat taraddi anhu, yin addu'a da neman musu gafara, da kuma duk lokacin da aka kira wani sahabi alaƙar ka da shi ka ce Allah ya ƙara masa yadda. Shikenan. Mun sha faɗa inda da lokaci cewa kafin ka faɗa ka ce sun yi kuskure a Uhudu, a Hunaini, Allah shi yake faɗa ya ce sun yi, sai an gama kuma ya ce ni aka wa laifin na yafi. Ba za ka taɓa samun al'umma da Allah ya ɗora wa annaba aiki uku a kansa ba sai su. Duk kuma abin da za ka kawo na wani sahabi ka ce ya yi, to ka kawo za ka ga bai fita daga ko laifin ya yi ma Allah ko annabi yau. Idan laifin Allah yi wa, mai matsayin Allah akan laifin? Idan annaba aka wa shi, annabi ya wa laifin, mai matsayin annaba akan laifin? Sannan mai matsayin Allah akan laifin da sahabin yi? Allah sai ya ce wa annabi fa'fu anhu.
فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر.
Kun ga fa'fu anhu, kai annabi idan kai suka wa laifin ka yafe musu. Tun fa kafin su yi laifin in sun yi, Allah ya ce in sun yi ka yafe musu. Wannan umarnin da Allah ya ɗora wa annabi umarni ne na wajibi. Sannan na biyu, idan ni Allah ni suka wa, wastaghfir lahum, Kai annabi, kai nake so ka nemi in yafe musu. To ina ruwanka da zaka zo ka zama alƙali ga wanda duk laifin da zaka kawo Allah yawa ko annabi yawa? Idan annabi yawa, shi annabin an dora an ce yafi. Idan laifin Allah yawa, wanda aka dora ma aka ce i neman magafarar Allah, annabi ne da kanshi mai wannan aikin. Domin kuma da muka biyo bayan su, bayan da Allah ya kasa mutane gida uku, biyu, mun ce akwai almuhajir. Yadda kaga Allah ya rufe ƙofar annabta yanzu babu ita, ba wanda zai minke ce shi annabi ne yanzu. To ba kuma wani mutum da ya isa ya minke a doron ƙasa ya ce shi ma muhajir, da ma'anan wai da shi aka baro Makka aka taho Madina, babu shi. Idan baka cikin muhajir, ba kuma wanda zai miƙe yanzu ya ce yana cikin ansar, da ma'anar wanda suka haɗu a garin Madina da shi aka ba annabi gudunmawa addini ya ɗaga, ba wannan mutum, ba wannan mutumin a doron ƙasa. Shi yasa malamai suka ce jihadi yana iya zama fardu kifaya akan raguwar al'umma. Ma'ana lokacin da wasu za su fita, idan an samu wasu sun zauna ba su fita ba, wanda suka fita sun ɗauke ma wasu, amma suka ce banda ansa. Shi yasa zaka samu ko aikin gayya suke, zaka ji suna waƙa suna cewa nahnu allazina baya'u Muhammadan alal jihadi ma baqina abada. Lokacin da aka zo aka yi yaƙi na biyu a musulunci, yaƙin Uhud, annabi ya zo ya tsaya kan wayanda aka kashe, akwai wanda yake buƙatar ya gani bai gani ba. Sai ya ce manya a ne bi khabar Sa'ad bin Rabi al-Ansari, waye zai je ya zo min da labarin wannan sahaba? Faqama ar-rajul, sai wani mutum ya miƙe ya ce ana ya Rasulullahi, ni. Fa dhahaba ar-rajul, sai wannan mutumin ya tafi, ya tufa bainal qatla, yana tiyawa tsakanin gawakin da aka kashe, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Wanda aka ce ya nemo bai riga ya mutu ba. Da ya ga mutumin yana ta kai komo, sai ya ɗago kansa, sai ya ce masa ma sha'anuka, me kake nema ne na kana ta kai komo? Yana juwa sai ya ga shi ne. Sai ya ce ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li atiyahu bi khabarika, annabi ne dama ya aiko ni in je masa da labarin. Sai ya ce in ka je ka ce wa annabi ina gaida shi, sannan wa akhbirhu, ka bashi labari nan da ka ganna a kwance tsakanin harbi da suka, an min illa, an min rauni waje kusan 12, an riga an zartar da mutuwa a kaina, ba zan iya tashi ba. Ya ce sannan kai kuma saƙona da zan baka in ka je, wa akhbir qaumaka, ka ba mutanenka labari, mutanen Madina, annahu la uzra lahum inda Allah yawmal qiyama. Yace wala ba wani a cikin su wanda zai kawo uzuri ranar alqiyama in qutila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wahidun minkum hayy, in aka kashe annabi wani a cikin ku yana da rai. Yace sharadi shine ku fara mutuwa wajen ba annabi kariya kafin annabi ya mutu. Yace amma duk wanda ya kuskura rigima ta taso annabi ya mutu ya bar shi a duniya, ya ce wallahi ba wani uzuri da zai kawo gaban Allah, Allah ya karɓa. Ce saboda mun wa annaba alƙawari muka ci ya baro Makka ya taho Madina, za mu ba shi kariya da kuɗinmu da jininmu da ranmu har sai ya isar da saƙon Allah. Wayannan fa su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Shehu Abdullahi Gwandu yake cewa rijalullahi ansarur rasuli huwa dirgamu thumma humu shughulu. Mazaje na Allah wanda suka taimaki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To da haka da ya kasa su muhajir da ansar, babu in baka ciki almuhajir, baka cikin ansar, to dole ka zama cikin wallazina taba'uhum bi isani, ka biyo bayan su da kyautatawa. To wanda ya biyo bayan su da kyautatawa shine Allah sai ya ce to wallazina ja'u min ba'dihim.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Kun ga wallazina ja'u min ba'dihim, wanda za su zo bayan su, da ni da kai duk ina min ba'dihim, mun zo bayan su ne. Allah ya ƙyale mu ba aikin da za mu yi ko akwai.
Shine yaquluna rabbana ighfir lana, Allah ka gafarta mana. Sannan wal ikhwanina alladhina sabaquna, yadda can ya ce maka wasabiquna alawwaluna, to su ne kuma sabaquna bil iman, sun riga mu zuwa lahira ga imani. To Allah ka gafarta mana sannan ka gafarta musu. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, Allah ka sanya kiyayya a zuciyata akan wayannan masu imani. Rabbana innaka ra'ufur rahim, Allah kai mai gafara. To maimakon ka neman musu gafaran Allah, sai ka bige da zaki da ƙarerai da cin mutunci. Kaga ba kai aiki da Qur'ani ba, ba kai aiki da littafin Allah subhanahu wata'ala ba. Na faɗa a wasu munasabobi na ce hatta al'ummar da Allah ya tabbatar da tsinuwa ga kanta, lokacin da ka ɗauki Ƙur'ani ne in kana karantawa kake karanta a matsayin magana Allah, Allah ke baka lada. Yanzu Adawa da Samudawa da suwa duk in Allah ya gama sai ce wa udbi'u fi hadhihi la'ana, an biyo musu da tsinuwa. Amma ba inda Allah ya ce ka zauna a kurin tsine wa Fir'aun da safa da lada Allah zai baka. Akwai wani wuri Abula ba, amma sai a wurin tsinuwa ga da sunan cewa kai wannan wurin Allah zai baka lada. Ana za a samu wannan a addinin musulunci kan ba za a samu wannan. To wannan yana ciki. Sannan abu na ba ana ainihin wato bakwai shine as-sukutu an khata'ihi, yin shiru akan kurakuransu sai inda buƙata ta kama ai bayani. Sannan kuma wa gaddu tarfi amma yushiru bidhalika, da rintsa ido akan abin da motsar da wannan. In munasaba ta kama kai bayani kai, in munasaba ba ta kama ba, ba a buƙata. Domin in kuskure ne kai da kake magana ka fara da kanka mana. Duk wanda zai tattauna ya ce wani sahabi ya yi kuskure, shi ma ya yi. Duk wanda zai tattauna kusakuran wani sahabi ya ɗauko mamarsa ya ɗauko babansa, su ma suna da laifin. To me yasa ba in tunda ka ce ka an ce ka ce ka yi karatu ka yi bincike ne, to me yasa bincikenka da karatunka bai fara akan mamanka da babanka ba, sai ya ciki akan sahabbai? In ka ce baka kuskure, mamanka da babanka ba sa su ma ka mai da su masu. In kuma suna yi, to zo ka faɗi nasu tukunna kafin ka faɗi nasu. In kuma ka ja baki ka yi shiru akan nasu, to ai sahabban annabi suna min babi aula, tunda muna da abin da ake ce masa qiyasul aula. Qur'ani da ya zo wajen alaƙa da iyaye da ladabi da wajen mu'amala da su cewa wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, kakka ce musu kakka buga masu tsawa. Babu a Qur'ani inda Allah ya ce kakka mari babanka. Yayin da aka ce kakka ce tir, kakka masa tsawa, in an hana ka wannan kalmar, to duk abin da ke sama da wannan shine mafi muni. To haka kazalika idan har kana jin cewa mahaifinka na mahaifiyarka koda suna da kurakurai, kurakuran bai kamata ya zama shine addinin da za a bauta ma Allah da shi wajen tattaunawa. To ai su sahabban annabi kuma su ne min babi aulai. In kuma kana jin cewa a'a ya cancanta a tattauna da sunan ilimi, to ka fara tattauna na tsoho da tsohuwa tukunna kafin ka zo ka tattauna nasu. Yadda ya kamata a yi kenan. Ka gani wani sai ka gan ka san tarihinsa, ka san tarihin iyayensa, ba shi da ma history mai kyau, amma sai ya kyala mamashi ta zauna lafiya, kuma yana jin in ka taɓa mai iyaye za a yi bala'i, amma sai ya dawo sai ya dira kan sahabban annabi da sunan cewa ai karatu yake da bincike. To muna so duk wani mai karatu da bincike inda wajen kurakure ne, ta ya fara da kan tsohonsa da tsohuwarsa tukunna. Yawa. Ba kuma dai wanda ya sai ya miƙe ce mana shi tsohonsa saboda tsabar tsarkin da yake da shi a gurin Allah bai da kurakura. Ko kuwa? Sannan abu na ainihin wato takwas shine as-sukutu amma shajara bainahu, yin shiru an abin da ya faru tsakanin su, wa adamul khawd fihi, da rashin kutsawa a ciki in ba buƙata ta kama ba. Da za ku ga duk gashi nan an karanta a su risalan nan ana cewa al-kaffu amma shajara bainahu. Hikiman wannan ɗalibi yana karatu ba a so ka shagaltu da abin da bai kamata ka shagaltu da shi. Sai wasu suka ce ai su sun yi karatu sun yi bincike, dole sai sun zo sun kwakulo wannan abu.
Suna ganin ai shine mahalli da za su nuna wa duniya sun yi ilimi. Sai muka ce to shege ka fasa, ga mu ga ku. Koko ai yanzu suna gane cewa da gaske ne da aka kutsa fagen, sun gane cewa duk abin da za ka faɗa na karatu muna da amsar da za mu baka tare da ilzamin da ba za kuma ka iya ba mu amsa ba. Ka gani? Yanzu ko matsalan kisan al-Imam Hussein, da mutanen mu da dama tsoron tattauna ta suke ji, saboda abin da ke ciki na isnadi da ya zo da abubuwa. To sai da muka zo muka fara tattauna ta ta hanyar munazara. Ta ko da kaga abu a littafin sunna kar ka damu, abu biyu ne duk abin da zaka karanta. Na farko al-isbatu, da wani ya ja karanta mu cikin tarihin Tabari, an ce al-Imam Tabari ya rawaito, ya karanta cikin Albidaya wan Nihaya, cikin Siyar A'lamin Nubala, ba matsala ba ne. Farko tukunna abin da ka karanta ya tabbata, ita ce rigimar tukunna. Dan ka karanta a can in bai tabbata ba, maganar banza ce. Abu na biyu, summa listidlalu, sannan abin da kake hujja da shi haka abin yake. Saboda walaisa kullu dalilin yakunu listidlalu bihi sayya, ba duk dalili ba ne ko da ya tabbata kuma kafa hujja da shi yake zama ingantacce. In ba haka ba, kana ahlus sunna, in ka ce kawai da zarar mutum ya da aya ka sallama mai, ko da ya ja gundaren hadisi ka sallama mai, to gobe dan Kala Kato sai ya zo ya ce gabaki ɗaya ma sunna kai watsi da ita. Me dalilin ki? Sai jafa bi ayi hadisin bi.
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Sai ya ce to da wani hadisi zaka imani bayan Qur'ani? Wannan yanzu alistidlalu ne, kafa hujja ne, amma shin wannan kafa hujjan sai mu saka masa haka dalilin yake? Walaysa kullu dalilin yakunu listidlalu bihi sayya, ba kowane dalili ba ne dan an kafa hujja da shi yake zama ingantacce. In kana Ahlus sunna ka natsu, dole sai an duba wajhud dilala din, mai dalilin yake nunawa kafin a karɓe shi a matsayin hujja. Alhamdulillah, da muka buɗe wa mutane wannan ƙofar, sai gashi suna itirafi yanzu da bakin su cewa lallai mutanen da suka kira al-Imam Husaini ya tafi Iraki, su aka yi amfani da su suka kashe shi. Kuma na sha faɗar wata magana, na ce din da ka samu musulmi, ba mu wata watan Almuharram ba, babu musulmin da bai da labarin cewa an kashe al-Imam Husaini a watan Almuharram. Amma wallahi din da ka samu mutum musulmi cikin mutum 10, wallahi da ƙyar za ka iya ware mutum biyu wanda suka san suwa suka kama al-Imam Husaini hannu da hannu suka kashe. Kisan ya shahara, amma masu kisan ba su shahara. Ya aka yi kisan ya shahara, masu kisan ba su shahara? Mai dalili? Akwai manaƙisa da aka yi, akwai dalili shi yasa. Kuma ka duba da kyau ka gani, yau inda a ce akar makallahu zai zo da naira miliyan 1 ana gama sallah ya mamaye mutane, ya ce a rufe ƙofar nan, a rufe ƙofar nan, ya ce a karɓo ya kuwa, don kasan wani yanzu kana faɗa zai iya sa'in a Google, ko zai tambayi shehi Google, sai ka ce ajiyewa, sai ka ce to muna so a faɗa mana sunayen wanda suka kama Imam Hussein suka kashe shi hannu da hannu. To wataƙila in ka zo da miliyan 1 ne 100,000, ka ce duk wanda ya ci aka bayar, to wataƙila a cikin mutanen masallacin an samu mutum biyu, 200,000 ta ce, to 800,000 ita zai koma gida ba za ta ci dan ba a sani ba. Shine matsalar da ya faru. To wannan yana ciki. Sana abu na ainihin wato a takwas tara, bugdu man yubghidu, in duk wanda ke kin su. Wallahi duk wanda ya kafa gaba da sahabban Annabi, mu ku dole mu kafa gaba da shi. Wa raddu ifkihi, da mayar da duk wani abu da ya kirkiro na ƙarya don ɓata cin su. Wa saddu udwanihi anhum, da kuma toshe wuce gona da irin shi akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa al-Imam Tahawi yake cewa wani bugidu man yubugidu, muna kin duk wanda ke kin su. Yace san su addini ne, har kuma kin su mafinci ne, haka ya faɗa. To wannan yana daga cikin haɗin da suke da shi. Wanda ka fahimci ya addinin sa ya fa gaba da sabon Annabi, to kai maka kafa gaba da shi. Kuma na cikin alama guda 10 da ake gane masoyan Annabi da iki ne, a ciki akwai sahabban Annabi, a ciki akwai sana na 10 wanda shine ƙarshe al-iktida'u bihi, Koyi su wal ihtida'u bi hadihim, da kuma tsayawa akan ainihin wato shiryarsu. Za mu ga cewa Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi ya faɗi hanyoyi guda uku. Wani gurin ya fara jingina hanyar zuwa gare shi, ya ce wa an hadha sirati mustaqiman.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه.
Qul hadhihi sabili.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Allah yake cewa wa anna hadha sirati mustaqim, wannan tafarki na shine madaidaici, ku bi shi. Allah sai ya zaɓi hanyar da shi yake so a bi. Sai tashi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fara zama akan hanya. Sai ya ce qul hadhihi sabili, kace wannan ita hanya ta, ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kaga ana ni da mutane a wanda suka bi shi a lokacin kenan. To wanda suka bi shi su ne Allah ya hada a suratul nisa, ce wa man yashaqiqir rasul.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah ya ce wa man yashaqiqir rasul, wanda ya sabawa Annabi Muhammad min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, sai ya bi tafarkin da ba na mu'mini ba, ya ce ba kai ba, su aka yi magana. To sai Allah ya ce za mu jibinta masa abin da ya jibinta kansa. So na sha faɗa, na ce yanzu idan aka ce ga wani malami ko ga wani dattijo a unguwar nan ya riga kowa zuwa, ko da ya zo duk nan ba gida ko ɗaya. A gaban shi duk wanda ya mallaki fili ya mallaka, a gaban shi ya gini, har unguwar ta zama yadda ake ganinta da gine-gine da titi da komai da komai. Sai kuma ga wasu matasa a unguwar. Sai wata rana 'yan jaridu suka zo da jibga-jibgan kyamarori suna so su yi tarihin unguwar ya ta fara. Idan duniya da gaskiya, billahi alaikum, wannan tsohon da yake da rai da a gaban shi unguwar ta fara, da matasan da tashi suka yi suka ga unguwar, wa ya kamata a tambaya tarihin ya unguwa ta fara? Da ci. To da ni da kai fa, wannan ƙur'anin tasowa muka yi muka yi shi haka, hadisan na tasowa muka yi muka same su, su kuma sun zauna tun ƙur'anin bai fara sauka ba. Sun zauna tun Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunansa Muhammad kafin ya zama nabiyan wa rasula. A gabansu Allah ya tashe shi ya zama annabi, a gabansu ƙur'anin ya fara sauka. To in ana so a yi maganan addini, a gane abin da yake na daidai, me Allah yake nufi, me annabin yake nufi da addini, kai da ka tashi kaga ƙur'anin, kai da ka tashi ka same shi Allah ya aiko shi a matsayin annabi, ko waɗanda tun suna tare da shi duk ba waɗannan. Kaga dole fahimta su ya zama ita ce a farko, sannan taka ta biyo baya, ba kai daidai da su ba ko ka shiga gaban su. Na ja lokaci gaskiya, na duba na ga awa 1 na cicir. Magana ta ƙarshen yi wanda nake so in ja hankali, wanda bai shafi wannan karatun ba, ya shafi abubuwan da suke faruwa ne akan harkar tsaro. A muna sanar da matakin da aka ɗauka a Zamfara wajen dakatar da abin da ya shafi harkar network, dangane ɗaukar matakai da ake ƙoƙarin yi. So gaskiyar magana, na tuntuɓin masana harkar tsaro gwargwado sun ce ana ƙoƙari, amma cikin dirasar da muka yanzu, na farko yanzu abin nan bai buƙatar a ja masa dogon lokaci. Ina fata an fahimta. Wato ɗaukar wannan matakin yanzu wajen dakatar da abin da ya shafi harkar sadarwa, to ba ta buƙatar a ja mata dogon lokaci, tana buƙatar abin da za a yi ne na aiki cikin ƙanƙanin lokaci. A ƙarƙashin wannan nake cewa yanzu Akwai mutane da zaka ga suna da tuhume-tuhume. To ita tuhuma kan yi ta kan iya zama daidai, ta iya zama ba daidai ba. Akwai wanda suke cewa wasu daga cikin shugabannin nan akwai wanda harkar nan ta tsaro suna amfana da ita, shi yasa ba sa so su ta ƙare. Yana iya zama tuhumar ta zama haka, yana iya zama ba haka ba ne. Amma dai mu mun san cewa shi Abdullahi Gwandu ya faɗa cewa masa'ibu qaumin inda qaumin masalihu. Sanda musiba take afka ma wasu, akwai wanda su kuma maslaha suke samu a gurin. So kiran da muke yi, kamar yadda na faɗa jiya, na ce maganan tsaro idan ana yi ba magana ba ce ta wata jam'iyya, magana ce da ta shafa ƙasa. Domin akwai wanda za ka ga sai ake maganan yadda za a yi ƙasa ta zauna da idan ba jam'iyyar su ba ce take mulki, wata jam'iyya ce, to shi ka za su kawo jam'iyyar ta samu matsala dan ka kira da ɗin ya koma mata sai su kawo. Muna haɗa waɗanda suke da wannan ra'ayin su duba girman Allah, su duba maslahar. Dan yanzu fitinan na maganan wannan jam'iyya ta samu, dan jam'iyya da wanda dan jam'iyya, kowa tana ratsawa da shi. Yanzu nan muna sauka ce mana wani ɗaurin aure sabto yana dawowa an damƙe shi, an ce sai an kai miliyan 6. A yanzu yana hannu ana kafa ciki. Kaga an kama mutum an ta ciniki sai ka ce bujimin saboda Allah. So kun ga wannan yana da wanda yake aƙida irin taka, da wanda bai aƙidar ka, da wanda yake da fahimta irin taka, da wanda ke addini irin ka, da wanda bai addini na kuma fitan tana da sanda ake magana ba magana bace ta wata jam'iyya, magana ce dan akwai 'yan siyasar da zaka ga irin matakin da za a ɗauka ko da shi ne solution ga ƙasa, to fa sai sun yi suka. Wani kuma zaka ga a jam'iyyance ma ana tare da shi, amma saboda yana da wata buƙata bai samu mutu fa, ko da abin yana da alaƙa da maslahar al'umma da ƙasa wajen zaman lafiya, sai ya kawo matsala don buƙatar sa bata yawa. To magana nake so in yi a nan wajen, abu na biyu banda wannan kira ɓangaren masu siyasa, abu na biyu, wannan abin bai buƙatar dogon lokaci, yana buƙatar tsakani da Allah dole sai gwamnoni guda shida sun haɗu sun yi aiki. Domin in aka ƙyale gwamnan Zamfara shi kaɗai da ɗaukar wannan matakin, kafa kuma manta ba Zamfara shi kaɗai ke fama da wannan matsala. Kwata akwai yankunan da tana fama da su, Kaduna ma haka, Naija ma haka, sannan Katsina haka, sannan jihar ya. Kenan yanzu ya kamata a yi ya kamata gwamnonin guda shida su yi aikin ne a lokaci idan kawar da fitan nan. Amma in aka ƙyale gwamnan Zamfara shi kaɗai da fitinan nan, don suka ji wuta daga Zamfara, ke ga akwai za su yi dajin Naija da dajin jihar Kebbi da dajin ina, za su dawo dajin wa? Dajin ku. To kuma wannan inda aka na farko, in ba a magance matsalar ba a yanzu, to Allah kaɗai kuma yan me zai iya biyo baya su. Da aka muna kira zuwa ga ita gwamnatin tarayya take cewa sojoji sanda ne, da su gwamnonin nan su duba girman Allah, ko suna da bambanci saɓani na jam'iyyu na siyasa tsakanin to su duba girman Allah, su duba maslahar al'umma. Yanzu an zo gabar da ko me suke da shi akwai buƙatar su yi haƙuri, su haɗa kai, su tunkari matsalar nan yanzu tunkara ta lokaci idan magance ta. Wannan muna ganin cewa haka ya kamata a yi wa matsalar nan. Amma in aka bar mutum ɗaya da ɗaukar mataki, to yana tabbatar muku yana iya yin abin da zai san da zai yi kuma ya iya magance matsalar da ka ba suna da inda su gudu su koya. Amma ya kamata a yi matakin da yanzu ba inda za su gudu su sha a inda ake tunanin wannan ɓannar za ta ba. Wannan shine kiran da muke shi. Allah ya ba su ikon yin abin da ya akan wannan. Allah ya sa fitinan nan yadda ta fara a gaban mu, Allah ka ta kai ƙarshe a gaban mu. Mu addu'a da muke yi kenan. Akramaka Allah, muna godiya. Sharraftumuna wa karramtumuna. Wa nas'alu Allah jalla wa ala an yusharrifa manzilatakum fid dunya wal akhirah, innahu waliyyu dhalika wal qadir alayhi. Wa bihadha al qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Assalamu alaikum.
An fara lafiya. Sai yanzu kafin mu ina son ku yi alƙalanci tsakanina da malam. Na ce shek, ya ce shek ba ne, ya kawo ma'ano shek guda dattijo mai shekaru guda malami. Tsakanin ku da Allah shek ne ko ba shek ba ne? To Allah ya saka ma shehi alkhairi. Wannan bakan da mai nasiha da aka yi mana ina jikin kowa ya mutu. Alhamdulillah, dama Qur'ana ya ce fa da kir inna fatid dhikra. Wani ya ce wa dhikr inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Duk muna matsayin mu na musulmi mun san irin darajar da aka sahabbai da kuma martaba sahabbai da kuma haƙƙin sahabbai a kanmu. In ya zan ba mu musu cewa iyayenmu suna da haƙƙi a kanmu, to tabbas dole mu yarda cewa sahabbai suna da haƙƙi a kanmu, domin haƙƙin sahabbai ma a kanmu ya fi haƙƙin iyayenmu a kanmu. Iyayenmu Allah ya musu falala ta haihuwar mu, haka yake ko ba haka yake ba? Su kuma sahabbai Allah ya yi musu falala, ba abin da mutum illa addini. Wanda baya da addini ai ya tashi da mutum. To su kuma addinin nan wanda ya sa mun kazan mutane na kirki, su ko suna da falalar sababbiya su addinin ya kawo gare mu. Ashe da wanda ya haife ka da wanda ya raya ka kazan mutum kuma ka sa Allah da haƙoƙokan Allah da abin da zai kai ka aljanna da abin da zai kai ka wuta, jama'a wa gaba wanda ya haɗa ka da Allah. Don haka tunda mun yadda iyayenmu suna da haƙƙi a kanmu, to wajibin mu yadda cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma suna da haƙƙi a kanmu, kuma haƙoƙoka kuma Allah ya kamar Allah saka ma malam da alkhairi. To hadisi ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mun karanto shi munasabobi da dama, mun yi shi tun ga karatunmu na Bulugul Maram. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce idza sana ilaikum ma'rufan, man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in lam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tumu. Man sana ilaikum ma'ruf, duk wanda ya aikata wani aikin alkhairi gare ku. Yanzu wannan awa ɗaya da mai albarka da malla ya bata tare da mu, jama'a ya yi abin kware ko bai ba? Ta shigo cikin umumin ma'rufan ɗin gada annabi ya ambata cikin wannan hadisin ko bai shigo ba? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to man sana ilaikum ma'ruf fa kafi'uhu, duk wanda ya aika muku wa wanda ya aikata muku wani aikin alkhairi. Kaga man harafin sharadi, ma'rufan tazo na kira, annakiratu fi siyaqi sharti ma za tufidu? Tufidu al-umum. Kaga wannan ma'rufan ƙarami ko babba, na addini ko na duniya, shi a abin da wannan umumi ke fa'idantarwa. Man sana ilaikum ma'rufan, duk wanda ya aikata aikin alkhairi gare ku, fa kafi wa annabi ya ce ku rama mishi. Don haka mukafa'a sunna ce daga cikin sunnonin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in lam tajidu ma tukafi, in ba ku samu abin da za ku rama mishi da shi ba, yayi muku aikin alkhairi ba ku da abin da za ku rama mai da shi, sai annabi ya ce fad'u lahu, ku yi mai addu'a hatta taro annakum qad kafa'tum, sai kun ga cewa kun rama mai. Yanzu wannan alkhairi da sheik ya ba cikin wannan sa'a ɗaya, muna da abin da za mu saka mai da shi. Sai mu ɗauki ɓangare na biyu na hadisin, sai mu yi mai addu'a. Don haka yanzu ya zan haƙƙi gare mu kowa ya buɗe bakinsa. Cikin wani hadisi kuma manzon Allah ce duk wanda ya aikata wani aikin alkhairi kun ka ce jazakallahu khairan, to kun kai matuƙa ga yabo. Don haka alhamdulillah kun mun yi sa'a. Ranar Juma'a tana cikin ranakun da ake karɓa addu'a ko? Annabi ya faɗi ya ce ranar Juma'a akwai wata sa'a ba wani bawa da ke tsayawa mai imani ya roƙi Allah ya face Allah ya karɓa. An yi maganganu yaushe ne, amma dai maganar tafi inganci shine sa'a ƙarshe ta yinin Juma'a wanda muke cikin ta yanzu ga. Don haka bai sauri tun sa'a bata wuce ba, tun rana bata faɗi ba. Kowanne nan ba wai mutum guda ba, Allah ramma ɗaya zai kowa ya buɗe baki ya ce Allah saka ma malam da alkhairi. Wannan malami Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan alkhairi da ya ba mu cikin wannan sa'a, Allah ya sa sakamakon sa ya zangi aljanna. Allah ya biya shi yadda ya daɗa rayukan mu, Allah ya daɗa rayuwar duniya da lahira. Yadda ya zo ya yi kariya ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kare daga duk wani abin ki duniya da lahira. Jazakumullahu khairan ya Sheikh. Allah ya saka ma da alheri. Ba sai kai addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إنا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا هيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أحسن خلقنا كما أحسنت خلقنا. اللهم أحسن خلقنا كما أحسنت خلقنا. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء والسمعة. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.